Zo ni. Jalila.
Khalid, yau a gidan nan? Ko dai ɗakan kai ka yi? To mu je ka zauna. San da zuwa. Amma ba ka bai sharar da naka a gidan nan. Hmm? Ai ka daɗe rabanka da gidan nan, Khalid. Ya hajiya? To madalla. Sannu. Haba Jalila. Ki zauna ki ta kuka, ki ta kuka. Ki ɓata ranki. Ki zauna ki ƙwallafa ranki akan abin da ya riga ya wuce ya shuɗe tuntuntuni. Haba Jalila. Me zai sa za ki dinga irin wannan koke-koke? Kukan nan ai ya isa haka. Ko me ya same ki ba za ki bar wa Allah ba? Ai sai ki fawwala wa Allah duk abin da ya same ki, Allah ne zai miki maganinsa. Ba wannan kukan da kike ta yi ba. Haba. Dan Allah, dan Annabi Jalila. Ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan koke-koke, dan Allah ki ba zuciyarki haƙuri Jalila. Kin ji ko? Dan Allah. Haba.
Shakka babu.
To an yi gwaran da izo gurin nan, na ɗauki lemu ta kai masa da ruwa. Ni ban ga alamar ta tsaya ma sun yi wata magana da shi ba. Saboda Jalilan nan da kike ji da gani, ba ƙaramin muskilar yarinya ba ce, muguwar muskila ce da kike ji da ganinta.
Ai Hajiya Amina, tun da nake da Khalil bai taɓa buɗe fatar bakinsa ya ce yana son wata yarinya ba. Nan da kika gan shi shu'umi ne. Ba maganar aure ba irin wacce ban yi ba. Hannunka mai sanda na yi, na zaunar da shi na yi, abu ya ci tara mahaifinsa ya yi. Gashi dai aiki yake na gwamnati, amma ba magana aure a gabansa, ba abin da ban yi ba. Shu'umi ne nan da kike ganinsa.
To ai shi kenan sai in ce miki duk gautar ja ce.
To ko da haka take.
To saboda dai kin ga Jalila a gidan nan? Mutanen da suke zuwa gidan nan suna son Jalila suna da yawa. Wannan izo ice ina son ta, wannan izo ice ina son ta, amma yarinyar nan ta je ta saurare su ma ta magana ta su, idan kika kawo mata magana aure, yadda kika san kin ga ɗauko wata masifa da bala'i kin cusa mata, haka za ta ji. Ni kaina na idan ta dinga gaba da ni, yar gaisuwan ma da take min wallahi ba za ta yi shi ba. Shi kenan ta ɗin in ta zumburi bakin nan ta shige, shi kenan komai ya lalace. Ba in ba in.
Da Ubangiji Allah zai duba mu ya haɗa kawunansu su yi aure da mun ji daɗi.
Kika ji daɗi ko na ji daɗi, ni kaina addu'ar da nake yi kenan. Addu'a nake yi Allah isa ta ji soyayyarsa ta shiga cikin zuciyarta. Idan aka yi wannan abu an ga farin ciki ba kaɗan ba.
Gaskiya ne Hajiya Amina. Abin da idanuwan nan nawa suka gani, in dai har ya tabbata, to sai in ce da ke kayan falke ya tsinke a gindin kaba.
Shi kenan sai ɗaura kaya.
Allah ya sa haka.
Amma yarinyar nan ta kyankyaso. Zaituna! Kake faɗa Hamidu? Wai me zai hana ka zaɓi yarinyar nan? Kar ka damu. Da sannan a hankali zan fahimtar da ita halin da nake ciki dangane da ita. Ka tsoron Da zafi zafi akan bugi ƙarfe, kuma an ce ba a gudu da sanyin jiki. Idan kai sanda za ka ga sanda. Ka taɓa ji na yi magana wata yarinya tana kuka? To ai shi ne abin da yake ba ni mamaki yake kuma ɗan rikita ni. To ai baka san wani abu ba. Wato haɗuwa ta da ita ba wata mu'amala ta shiga tsakaninmu. Amma gaba ɗaya na shiga wani hali da ni ban ba. Idan ina mafarki ita nake gani. In ko a farke nake to fuskar ta nake gani tana min kitso. Har yanzu dai kana nan da baiwar zanenka. Ga shi nan ka gani. Yanzu idan na kama hoton Zahra'u za ka iya zana min ita kamar haka? Eh, zan iya zanawa. Amma ba lallai ba ne hoton Zahra'u ya zama kamar hoton Iman. In aka cire musu wannan shi.
Ne.
Kawai gajiya ce ta aiki a ofis. Na dawo kuma shi ne.
Amma har na zo baka sani ba ina taɓa ka ka firgice. To shi kenan, Allah sa alheri.
Amma
Amma na zo manta ban gaya maka ba. Mun fa yi baƙuwa.
Jalila.
Dama ka san ta?
Kuma tare da na gidansu mahaifiyar ta gabatar da ita gare ni.
Haka ne. To mahaifiyarta ita ta kawo ta, za ta ɗan zauna da mu haka na mako ɗaya.
Kuma me kuma mako ɗaya?
Yanzu baka san mako ba? Ko irin ta kenan. Duk kun zubar da al'adar ku. Wannan Hausa ita ce al'adar ka baka sani ba, amma ka ɗauko ta wani kaya ba. To kan baka a duhu. Yana nufin sati ɗaya.
To bari shiga ciki.
Ta.
Hajiya ta gaya min cewa wai mako ɗaya za ki gidan ko? Sunana Khalid. Da fatan baki manta ba, kin san na gaya miki da ko? Abin da so da ke, ki kwanta da hankali, ki saki jikin ki a gidan nan. Kin ji ko? In akwai wata matsala ki sanar da ni.
Kare!
Na'am. Ina so kin ji.
Ka makara.
Amma lokaci ne bai wuce na ai.
Haba Khalid, duba agogo ka gani. Ƙarfe nawa yanzu?
To bari sai na dawo.
Ana ba da sa'a, a da lafiya. Kana makara wallahi, kwanan nan kana wasa da wurin aiki.
Jamila. Jiya na siyo miki kasa-kasai. Na shigo ko za ki kalla, amma sai na tarar kin yi bacci. Ashe kina bacci ne. Ko kin buga ne karance-karancen littafi ne?
Tun da yarinyar nan ta zo gidan nan kake makara aiki, ba ka da sukuni.
Ai Umma, ɗaya bai mata kewa ne.
Wani irin ɗaya kewa? Ka ga ita ne wannan yarinya aure za a yi mata. Ba wani mai ɗebe mata kewa in ba wanda zai aure ta ba. Saboda haka hawainiyarka ta kiyayi ramata, ba kai ba ita.
To ai Umma, ni ba ɗaya kika sani ba na fara canja ra'ayi na. Kuma kika ga hankali yana cikin da ɗaukar sa. Ko Umma? Eh?
Tarbiyyar ki. Haka dai ta yabanki. To yake son kai da kai.
Tasarifi, oh tasarifi, oh tasarifi.
Tasarifi zuciya take sa su sauyi, kin yi faɗuwa ƙasa ba nauyi. Tasarifi, tasarifi.
Ni da na sani na damar ruɗin zuciya ta hanyar mai kuka saboda illar ni a gare ka ban da kimar yau a gare ka wacce amsa zan bayar soyayya ne ta sarifi.
Tasarifi, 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 tasarifi. Koyi wakan kan suna biyo matakan tafiyar sanki ce ta sokan nai sauyin hali ka cokan ki tuntuɓe na harshe hasken sanki ya disashi ƙyale zuciya ta washe sassan zuciya a yau so ya bushe zuciya ta babu haufi.
Sarifi, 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 sarifi. Ruɗin zuciya ya sani sanadin san kana riga nai.
Tasarifi, tasarifi, laifi ban da shi ki gane aka san so ko arashi ne.
Tasarifi, tasarifi, ɓoye sirka kayo ya zangane irin ya tasarifi.
Tasarifi ne tasarifi, na yi ɗimuwa kan soyayya zuciya tana faman ƙuna. Tasarifi, tasarifi. Yau kun sani ne ɗan mota, kun sa zuciya fusata.
Tasarifi, tasarifi, wagunka na yi fata daure ya yi damuwa ta kadara ta riga yi dukkanin fata.
Tasarifi, tasarifi, yau soyayya.
Tasarifi ne tasarifi, na yi nemo akan soyayya, zuciya tana faman kuna. Tasarifi, tasarifi.
Ya ne? Ya kake neman kashe kanka da sunan tunani?
Da tunani kan soyayya. Na shigo na ƙwanƙwasa, na yi sallama, na yi kana ne, duk ba ka sani ba.
Yawwa, ka ga miss call.
A gaskiya
Ai Jamila ce. Ai Jamila ce ba ƙaramin shiga raina ta yi ba.
gaskiya ka ɗan saurara.
To,
Abin ai yayi yawa.
Eh, Jamila ce. Na san take a raina ne sai. Ba ki dinga ɗaukar mana kawai da ƙarfi. Ko dai a matsayin ne. Akwai magana da nake so mu yi da tun da kika zo gidan da nake so mu yi wani zance da ke domin na kama kina cikin wani hali na damuwa. To ina so in san menene dalilin da ya jefa ki cikin wani hali. In baki san wani abu ba, bari in sanar da ke. Ina sanar da cewa kullum da daddare lokacin da kowane halitta ke kwance yana hutawa, ke zama kike kina kuka. Me dalilin haka? Saboda nemo hanyar da zan dawo da ke cikin walwala da farin ciki da kuma annashuwa. Kin gane?
Kina ganin, ni na ganin in za ki ci gaba da yawaita sallah da addu'o'i, me zai hana ki fita daga wannan ruɗani da kike ciki? Ta da surutu. Domin a yanzu da na san cewa ranki zai ɓaci ko za ki shiga wani hali sakamakon wannan tunanin da zan gina miki ba. Kin gane ko? In ji ki kwanta ina zuwa. Ki kuma.
Ni wallahi ka san komai ya farko yana da ƙarshe.
Allah sarki, sai nake ganin kamar wani da kika yi.
Kai dai ba ka gajiya da gani.
Ai
Ya sanya alheri. Kuma Allah ya ban abin da zan maka.
ba komai Jalila.
Na gode.
Wato tsakanina da ke ba wai ina miki kyauta ba ne saboda wata rana ta fanshi. A'a, ina miki ne saboda in faranta miki kuma in daɗaɗa miki. Amma Jalila, akwai abu da yake damuna. Da zan so in san menene dalilin da ya sa kika afka cikin baƙin cikin da ke ciki. Ba wai na haka ba ne dan san sirrin ki a ko kaɗan. Faɗa min ɗin zai zama kamar wato tsani ko matakala da zai bani damar sake cikin farin ciki da annashuwa kowane lokaci kamar yadda na faɗa alƙawari.
Da aiki. Ina tambayar Hajiya Zainab.
Kaina ne ke ciwo shi ne zan je gida na kwanta.
Oh, Allah sarki, sorry. To, dama ni babban abin ma dai da ya biyo da ni ta nan fa in zo in ji lokacin da za ku tashi. Domin samun kai ki gida. To amma tun da yanzu ga lalurar da ta same ki, ai sai mu je in kai ki gida kawai.
Ba matsala.
Babu damuwa, ba matsala.
A ɗa namiji ne zai ganki ya kau da kai ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe miki ciwon.
Ka ga dai wasa-wasa ka shagaltar da ni wurin zuwa aikina na tsawon sati ɗaya.
Ai in baki sani ba Jalila. Haka ne niyya, haka ne manufata. To nake ce miki labari ma ni in kai ne fa gaskiya ki daina zuwa aikin nan haka ya isa.
Hayat, kasancewar ba ni da sirrin da zan iya ɓoye maka. Hayat, mahaifina tsohon direba ne, kuma yanzu ƙarfi ya ƙare mishi, abubuwa sun sha kan shi. A sanadiyar haka nake aikin nan domin na taimaka mishi. Abubuwa sun mishi yawa, ga ɗawainiyar abincinmu, ga ɗawainiyar kuɗin makarantarmu. Hayat, ni da kaina da ƙyar na samu na kammala makaranta. Sannan ga cece-kuce na 'yan uwa, da wanne za na ji? Insha Allahu kuma tunda ka umarce ni da na dakata, to na dakata da yin aikin ba zan sake zuwa.
To, babu komai Jalila. Kin san an ce komai tsanani abu yana tare da sauƙi. Ko? Na ji